Da mu saka ƙasar Iran a addu'a, Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda huɗun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a map ɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu, mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda huɗu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, Suratul Rum ta sauka. Lokacin da Suratul Rum ta sauka, faɗa ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy Rum lokacin su kuma suna Kiristoci. Sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Da faɗa ya kaure, sai duk maguzawan Maka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum, tunda su kuma Kiristoci ne. Saboda da ba maguje da Kirista in ana faɗa, to ai Kirista ya fi maka ba maguje, domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba maguje. Sai Allah ya saukar da Suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Ashe taimakon da Allah ya ba wa Rumawa wanda suna Kiristoci akan Farisawa a lokacin
Kake ganin in an ce hayya alal jihad su ne za su amsa, amma gashi an yi hayya alal jihad alal Islami wal musulmi na sun ja baki sun yi shiru. Ana kashe musulmi a Afghanistan. Har yau akwai wani sarki ko shugaban ƙasar wata ƙasa ta musulunci da kaji ya tofa baki ya magana? Ana kashe musulmi a Iraki. Har yau akwai wani shugaban ƙasa na wata ƙasa na musulunci wanda ya buɗe baki ya magana? Yau shekara nawa ana kisan musulmi al'ummar jinin Larabawa a ƙasar Filistin? Har yau shugabanninsu guda nawa ne suka yi magana? Wannan na daga cikin makircin da aka bullo musu. Shine sai a haɗa ka da mace. Ɗauki Sarki Husaini na Jordan. Sarki Husaini na Jordan, matar shi Kirista ce. Ya tafi aikin soja, koyan aikin soja a Ingila, aka makala mishi budurwa. Ya dawo ya zama ƙwararren soja. Ana sa rai za a waye gari wata ran shi zai zama shugaban ƙasar. Me yasa? Saboda uban shi ya taɓa wa Kiristocin duniya wani laifi, sai suka ce za su rama amma a fakaice. Sai suka ce suna da long time plan, suna da wata ajanda wadda za su bi ta a hankali, komai daɗewa sai sun cin mata. Shine Papa Roma ya yi ƙoƙarin ya je ƙasar Jordan tun a wancan zamani, sai Sarki Talul, mahaifin Sarki Husaini, kakan wannan sarkin na yanzu, sai ya hana shiga. Ya ce ƙasar shi ƙasar musulunci ce, Papa Roma ba zai zo ba. Sai suka ce a rabu da shi. Sai tura ɗan shi karatun soja a Ingila. Sai aka ce ba wannan ne uban shi ya hana Papa Roma ya je ƙasar ba? Sai aka ce an gama da shi, tunda har yadda ya turo ɗan shi karatu nan. Sai aka makala mishi kyakkyawar baturiya budurwa, ta mishi ladabi, sai na ce ita zai aura. Duk ina Larabawa kyawawa da suke ƙasar Larabawa, waɗanda suke sallah suna salati, jinin Banu Hashim ne a jikin shi, ma'ana dangin uwa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce a'a, shi dai wannan baturiya ita yake so, sai ya auro ta. Da ya auro ta, ta zo ta musulunta ma ta ce ba za ta musulunta ba. Ba daɗe ba sai mahaifin shi ya sa kai sai ya mutu. Sai waye gari shine sarki. Matar shi kuma kafira ce wadda ta zo ta yi wa mutanenta aiki ne a gidan dama.
So da haka me ya faru? Tana nan sai ta haifi ɗan farko, sai sa mai suna Abdallah. Sai aka ce mata ta ƙara haƙuri dai, akwai sauran lokaci. Bayan lokaci Sarki Husaini rashin lafiya ta kama shi, sai aka ɗauke shi aka sheƙa da shi Ingila.